Mu ɗauko Riyadul Ulfa wal Mahabba fi adabi zauji wa huquqihi ala zauja. Wani littafi ne wanda yake kawo mana haƙoƙin miji akan mata, haƙoƙin miji, haƙoƙin maza akan matansu, haƙoƙin miji akan mata. Shi za mu tashi. Muna kuma cikin fasali na bakwai da muke cewa wanda malam ya ce mara shukur zauji wal i'tirafi bi fadlihi, wato godewa mai gida da kuma furtawa akan irin ainihin wato ha falalarsa, ɗaukakarsa, falalarsa a furta a rinka faɗe, wanda ya ce mana ya tattare mabahasi aƙalla guda bakwai. A ciki mun yi mabahasi na ɗaya da na biyu, an gane, da na uku. Za mu tashi mabahasi na huɗu a ƙarƙashin wannan wato fasali, an gane, na bakwai. Ina fatan ana bibiye da ni, ina fatan kuma ana dubawa dai, ina fatan ana ɗauka ana kuma ɗabbaƙawa. Allah ka ba mu ikon ɗabbaƙawa. Za mu tashi almabahasin rabe, mabahasi na huɗu, arrida bima qasama Allahu ma'ahu. Daga cikin haƙƙin mai gida a ƙarƙashin godewa, an gane, Allah da godewa ni'imar da mai gida ya miki da faɗar falalarsa, yarda da abin da Allah ya raba ya baki tare da mai gidanki. Kina tare da mai gidanki, duk irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yanka ya baki, ki yi haƙuri da shi, ki yarda da wannan rabo da Allah ya yi. Kar ki kasa juriya, ki kasa haƙuri. Allah ya baki mai gida matsakaici na arziki da wadata, ki ce ki a'a, ba za ki yarda da wannan arzikin da Allah ya bashi ba, sai kin yi yunƙuri na nema na ganin waɗanda Allah ya wa wasu. Shine abin da ba a so. Ayyatuha zauja, ya ke wannan mata aure, ya ke wannan baiwar Allah, min tamamu shukurin zauji, yana daga cikar godewa mai gidanki, an tarda ki yadda bima qasama Allahu laki, da abin da Allah ya raba ya baki min rizikin na arziki. Fala tastasqali qillata zati yadihi, karki takurawa kanki, karki ainihin rena ƙarancin abin hannun mai gidanki. Tastasqali kenan, tastasqali, karki rena, karki ringa ganin ɗan ƙanƙani ne kullum, ki ringa ganin ƙillata ƙarancin abin da yake hannun mai gidanki. Wala taksiri at-talabati allati tu'jizuhu, karki rinka yawan ɗora man nauye-nauye na tambaya, tambaye tambaye wacce za su ainihin wato gazar da shi, su sa allati tu'jizuhu za ta sa ya gaza. An gane, kullum kullum mai gida za a yi kaza, mai gida za a yi kaza, kuma kin san ɗan abin da Allah ya sare masa, ma'aikacin gwamnati ne, an gane, a'a ƙaramin ɗan kasuwa ne, kai ko babban ɗan kasuwa ne, ba a buƙata rinka yawan yi mata tambaya. Wannan ya tabbata cikin hadisin ainihin wato sai Sayyida Hafsa da Annabi ya ce da ita, kar ki yawaita tambayar Annabi ba ni ba ni ba ni ba ni, da abin da kike so ki tambaye ni, ni babanki. Haka sai na Umar ya lakanta mata. Wannan a lura da shi ya ku bayin Allah. Qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, unzuru, ga hujja, unzuru, ku rinka duba, ila man huwa asfala minkum, wanda ke kasan ku. Wala tanzuru, ka ku rinka duba, ila man huwa fawqakum, zuwa wanda yake saman ku. Wannan doka ce maza da mata ma kowa, duk ni'imar da Allah ya ma, Annabi yake cewa kalli wanda yake kasan ka, ka kalli wanda Allah ya man ni'ima sama da kai. Idan ka kalli wanda yake kasan ka a ni'imar da Allah ya maka, fa huwa ajdaru, hakan shi yafi cancantar Allah tazdaru ni'matallah, ba za ku raina ni'imar Allah ba. Matakar kullum za ka rinka kallon na ƙasa da kai, to ba za ka raina ni'imar Allah ba. Dan za ka kashashen ka duk irin yadda baka da shi, sai ka samu wanda wallahi bai kai ka ba, to sai ka gode wa Allah. Amma in kana kallon wanda ya linka ka wadata, ya linka ka arziki, ya linka ka komai, abin da hadisin yake nuna ba za a taɓa gode wa Allah ba. Saboda kullum yunƙurin ka kai ba a baka ba, kai baka da shi. Dan kana kallon wancan da ya fi ka dukiya, ya fi ka arziki, ya fi ka menene, fi ka kyau, ya fi ka ni'ima, ya fi ka diddai, a kalli na ƙasa, to sai ta gode wa Allah. Haka Annabi ya nuna mana mazanmu da matanmu. Almar'atu radiya, matar da take yarda, bima qasama Allahu laha, da abin da Allah ya raba ya bata, tu'ishu, to za ta rayu mudma'innatan, cikin nutsuwa, hani'atan, malam, a cikin kwanciyar hankali, ba'idatan, za ta samu nisantuwa, anil muqaranatil mazmumati, daga irin muqarana, shine gwama kanta da wasu wanda ba a so. Za ta samu kuɓuta daga gwama kanta Irin gwamawa, irin ainihin wato haɗa kanta shine gwamawa, haɗa kanta, irin haɗa kan da wanda ba a so ki ringa haɗa kanki da wacce ta fi ki. Kullum in Allah da zaki samu nisantuwa daga rinka kamanta kanki, ni da wance, ni da wance, da an magana wance ga abin da aka yi musu, ba ka lura, wani ga abin da ya maka, wani ga abin da yake yi. Mata suna da wannan, wanda kuskure ne. Duk mata da take wannan ba bayar Allah bace, kuma bata ji maganar sayyidina Rasulullahi ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Farida, malam ya ce kin ga yarda da abin da Allah ya hukunta ya baki, ya jalibu sakinata, yana jawo nutsuwa. Wallahi zaki samu, zaki duk a cikin al'umman mata ba wanda ya fi ki nutsuwa malam, ba za ki zama ballagaza ba, an gane. Wairu zauja, yana sa mijinki ya samu nutsuwa da ke, ya gamsu da zama da ke. Wa yubariku Allahu bihi, kuma hakan Allah zai sa miki albarka fil qalili, a kankanin da Allah ya baku, fa yusbihu kathiran, sai ya zama mai yawa. Don haka Allah ya ce yadda da kaɗan, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lullunka miki, lullunka miki a ɗan ƙanƙanin nan, Allah ya sa miki albarka. Ya bayan Allah, kun ji ku bayan Allah. Saboda haka a kula da yarda da abin da Allah ya rubuta. Duk mijin da Allah ya baki, ki yarda da halin da kike tsinci kanki a kansa, kar ki takurawa kanki. In Allah ya da Allah zai sa miki albarka a kaɗan ɗin nan, an gani ya fa irga. Al-mabahas al-khamis, mabahasi na biyar, itibarun nafaqati ibadatun lahu. Ki rinka izina da cewa ciyar wannan da yake muku fa ibada ne gare ku, ibada ce gare shi. Hakan zai taimaka ke ma ki rinka godiya, ki rinka godewa Allah, domin duk abin da ya zo ya baku kuka ci, to lada ne a gare shi. Shi ma in ya kalli hakan, to shi ma ba zai rinka tunanin yana ta zuwa yana ta ciyar da karti ba kenan, ko yana ta ciyar da ku kaza kaza kaza. Idan ya ɗauka ciyar wannan ibada ce, to zai fi karshashi. Kuma idan kuka ɗauka ibada ce, na fata an gane, to za ku fi gode wa Allah. Ayyatu azzauja, ya ke mata aure, ya ke mai biyayya ga Allah, ilami ki sani annan nafaqata allati yanfiquha zawjuki alayki, ciyarwar da mai gida yake miki, wala auladihi, ciyarwar da yake wa ƴaƴayenki, ibadatun azimatun, ki sani ibada ce babba. To fa antum ma'juratun, ke ma Allah zai baki lada bi shukrihi, idan kin gode wa mai gidanki, waddu'a ilahu, idan kin nemar addu'a. Tunda Ubangiji ya nuna mana ibada ce, to in kin gode akan wannan ibada da Allah ya kaddara mijinki yake yi, kina gode masa, ki nemar addu'a, to Allah madaukakin sarki zai baki lada, tunda ibada ce. Qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa dinarun, dinare ɗaya, an faqatahu, da ka ciyar da shi, fi sabilillahi, a tafarkin Allah, yaƙi ne, a'a neman tafiya karatu ne, a'a tafiya aikin haji ne, an ce fi sabilillahi. Wa dinarun, dinare ɗaya, an faqatahu, da ka ciyar da shi, fi raqabatin, wajen yan tabawa, ka ba da dinare ka sai bawa, ko ka cika aka sai bawa aka yanta. Wa dinarun, da dinare ɗaya, ta saddaqata bihi, da kai sadaka da shi, ala miskinin, ga miskini. Wa dinarun, dinare ɗaya, an faqatahu, da ka ciyar da shi, ala ahlika, ga iyalinka. Jama'a kuna ji, ana jero mana hanyoyin da ake ciyar da dukiya ne. Malamai suka ce wannan hadisi Annabi yana jera mana inda za ka kashe kuɗinka ne, ko ne ka kashe kuɗinka fi sabilillahi, ko ka kashe kuɗinka wajen ka sai bawa ka yanta, ko ka kashe kuɗinka wajen ka bawa miskini, kai wa miskini sadaka, ko ka kashe kuɗinka wajen ciyar da iyali. Hanyoyin ciyarwar Annabi yake tsara mana. To kuma da ƙarshe sai ya ce mana a azamuha ajaran, duk wannan hanyoyi da ka ciyar da dukiyarka, wanda ya fi lada, kowanne akwai lada. A ringa lura da karatun, kowanne akwai lada, sai dai wanne ya fi yawan lada, wanne ya fi girman lada? Allazi anfaqtahu ala ahlika, wanda ka ciyar da iyalinka. Kun ga wannan ya nuna mana ibada ne. Ke ki fahimta ibada ne, sannan kai ka fahimta ya kai mai gida mala. An gane, duk ciyarwar da za ka yi abu ne na alkhairi, hususan waɗannan hanyoyi da aka jera, inda hali a yi kowanne a yi, amma idan ba hali a tsaya ga iyalin, ba sai an waɗancan ba. Hadisin abin da yake nuna mana kenan, domin ya fi lada. Amma inda hali ka sauke nauyinka, ka kyautata wa iyalinka, to kuma bayar fi sabilillahi, bawa wajen yan tabawa, bayar wajen ciyar da miskini, bayar a gina makaranta, bayar a sai littattafai a zuba a labirare, je ka ka ainihin yi bohol inda al'umma za su amfana, je ka asibiti ka bibbiya bayan Allah a sassai musu magani. Duk wannan hanyoyi ne na alheri.
Amma duk wannan hanyoyi na alheri in kai wa iyalinka ya fi falala, ya fi girman lada. Kenan idan ka gama da iyalinka, in kana son ka ciyar da dukiyarka inda ya kamata na alkhairi, ga gurare Annabi ya gaya mana. Amma a cikin su ina ya fi falala? Kaddara ba ka da inda za ka iya sama da iyalinka, tsaya wajen iyalinka kai ta ciyar da su, ka kyautata musu, ka yi alherin da ba inda ba cewar da tafi wannan alkhairi. Shine abin da Annabi yake nuna mana. Malam ya ce nafaqatu zauji, ga sharhin da zai mana kan hadisin. Ciyarwar mai gida ala ahlihi, ga iyalinsa, min a'zamil qurabati, yana daga manya-manyan ibadu da suke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Wa zaujatu, mace ke mai gida, ke matar aure, allati tudriku haza, idan ta fahimci haka, to ya kamata ita kuma tu'inuhu, ta taimaka masa biddu'a inda addu'a, wa sana'in da kirari da yabo. Allah ya baka ikon ciyar da mu sama da yadda kake ciyar da mu. Allah ya buɗo ma ƙofofin arziki, domin ko Allah zai ƙara man lada ne. Wannan addu'a ke kuma abin da ake so ki ƙara kenan. Allah ya faranta maka rai, Allah ya taimake ka, an gane, Allah mai gidan nan Allah ya ƙara ma ɗaukaka da lafiya. Wannan kina zaburar da shi akan in ya samu ya ƙara ciyar da ku inda zai ƙara samun lada da ɗaukaka a wajen Allah. Wa ta'tabiru, mace ta gari tana izina da ɗa'amaha, abincinta, wa libasaha, da tufafinta da mijinta ya ɗinka mata, abincin da ya ciyar da ita, tana izina da wannan min baraka ta ta'ati, albarka ce ta biyayya. Ba wai yana yi ne ba lada ba, albarka ce ta biyayya ga Allah. Duk abincin da ta ci tana nazari, tana ganin albarka ce. Duk irin tufafin da mai gidanta ya ɗin, tana ganin albarka ce ta biyayya. Fala tastaqillu zalika, kun ga ba za ta rena ba. Malam ya ce kun ga hakan ba zai sa ta rena ba. Wala tajhadu, ba za kuma za ta musunta wannan alherin ba, ba za ta rinka ainihin musuntawa ba, ma'ana ba za ta rinka musawa ba ta hanyar ba za ta gode masa ba kenan. In an ce musunta alkhairi, musunta alkhairi shine ta nuna ma bai ba, ta nuna baya yi, ta ki gode masa. Wannan juhudi shi ake ce ma juhudi, shine renuwa da rashin godiya ga Allah subhanahu wataala. Yayin da ta fahimci ibada ce, ita ta me ya kamata? Roƙon Allah da taimaka mar, Allah ya lullunko ma arzikinka, Allah ya yassare maka, Allah ya kwarara ma buɗe, ya ƙara ma lafiya. Abin da ya kamata ta ringa mai gida kenan. Mu dan ƙara ko? Almabasis sadis, mabasi na shida ƙarƙashin godewa mai gida da furtawa wajen falalar mai gida, adam ithqalihi bi talabati, rashin nauyaya wa mai gida, rashin takurawa mai gida ta hanyar nema, yawan tambaya, yawan ɗora min nauye-nauyen da ba zai iya ba. Wannan yana daga haƙƙin mai gida, kada a ɗora mar abin da ba zai iya ba. Ayyatu zauja, ya ke bayar Allah, la taskali zaujaki, kakki naunaya wa mijinki, kakki takura masa. Taskali nauyayawa, ko ki ce takurawa, kakki takurawa mai gidanki bi kasratit talabati, da yawan roƙo, da yawan neman ya miki kaza, ya miki kaza, ya miki kaza. Awil muqaranati, kar ki yadda, an gane, ki ƙwarzabi mai gidanki, ki takurawa mai gidanki ta hanyar me? Ta hanyar kwatanta shi da wasu, kamanta ki da wasu. Ki ringa cewa ai wance, ni wance fa gafa abin da aka yi mata, ita fa shadda miliyan 1 ake sai mata, 200,000, ni ko kullun sai 20,000, 30,000. Fazalika sababun, yin hakan sababi ne litangisul aishi, Allah yana lalata rayuwa. Gaskiya ne, yana lalata rayuwa wannan abin in kika yi hakan. Wata kadiri safawil hayati, yana lalata, an gane, soyayyar rayuwa, rayuwa wacce take garai garai. Wannan safau din shine ruwa mai kyau, rayuwa mai kyau. Yawan takura ma zaki ji ya tsane ki, kuma wuri da wahala bai mutu ba, zai tsane ki ya takura miki, saboda iya gwargwadon ikonsa kenan. Kai ko yana da iko, in kina yawan takurawa sai ya ji ba daɗi. Wanda ki rinka shiru, wanda duk Allah ya sare masa zai miki. Qala Allah ta'ala, Allah ya ja hankalin mu akan mu daina daga ido muna kallon abin da Allah bai ba mu ba, ko mu rinka auna kanmu da wasu, mu rinka auna mai gidanmu da wasu. Allah yana cewa wala tamuddanna ainaika, ya kai annabin Allah wanda ya jage za har duk wanda ya imani da annabin Allah yana cikin wannan umarni, yana cikin wannan hani. Wala tamuddanna, kakka rinka ainihin wato ainaika, kakka rinka wugurga idonka, kakka rinka mimmika idonka. Ila ma mata'na bihi azwajan minhum, ga waɗanda muka jiyar da su daɗi nau'i nau'i. Zaharatal hayatid duniya, kawai dan neman kawar duniya. Mun yi musu haka ne, in ji Ubangiji ya ce, linaftinahum fihi, dan mu fitine su fa. Buɗa musu arziki da muka yi nau'i nau'i fitina ne a gare su fa.
Wa rizqur rabbika, arzikin Ubangijinka, khairun, shine wanda ya fi alkhairi, wa abqa, shine wanzaje. Allah ya baka biyayya gare shi, ya yassare ma ƙaunarsa da soyayyarsa, dan abin da ya baka kai haƙuri. An gane, aljanna ta fi duniya, aljanna a lahira ta fi duniya, shine khairun wa abqa, ita ce tafi alheri, ita tafi wanzuwa, duniya ba ta wanzuwa. Ku riƙe arziki da Allah ya ma a matsayinka na mumini a gidan duniya, kar ka damu. An gane? To kar ka ringa daga idan ka ga waɗanda Allah ya buɗa musu. Mafi yawa waɗanda Allah ya buɗa ɗin nan baya son su. Za ga mafi yawa kafirai ba sun fi mu mutsakawa da fantamawa ba? To a cikin mu ma muminan, wanda kaga yana mutsaka da yawa fitina ce. Allah ya ce na bashi dan in jarrabe shi ne an ga zai ba Allah da wannan dukiyar. Gashi kuma mafi yawa ba sa bin Allah da dukiyar, sai almubazzaranci, sai ciyar da ita inda bai kamata ba, inda bai dace ba. To kar ka yadda kai kuma idan ka kai ta kallon su, kai ta kallon waɗannan mutane. Kin ganin jan hankali ne ga namiji, jan hankali ne ga ke matar. Kar ki rinka ƙoƙarin kallon abin da ake wa wance, abin da ake a gidan suwa ne, ke ma lalle sai an a gidanki, ki rinka takurawa mai gidanki. Shine wannan aya take ainihin kiran mu akai, take jan hankalin mu kada mu. Hadhihi aya, wannan aya, turabbil mu'mina, kun ji ba, tana tarbiyantar da mumini ne da mumina alal qana'atin, akan haƙuri da kankanin abin da Allah ya ba mu. Qana'a, haƙuri, haƙuri, yarda da gamsuwa da abin da Allah ya ba wa mutum. Fa iyyaki, kike yayi kanki yake bayar Allah, an tanzuri ligairiki, ki rinka kallon wasunki. Fatazdari, sai ki rinka rena ma inda zaujiki, abin da yake wajen mai gidanki. Ki daina, ba ruwanki, ba ruwanki da zira ido akan abin da Allah ya wa wata kawarki, makociyarki, kanwarki, yakki, duk ga aure mata. Ba za ki gode wa mijinki ba, renawa za ki rinka yi. Amma rinka kallon na ƙasa da ke wanda ba yi musu ba, kamar yadda muka faɗa hadisin baya. Farida, kin ga yadda da abin da Allah ya kawo ya baki da abin da mijinki ya zo miki da shi, hafazul mawaddata, yana kiyaye ƙauna, yana tabbatar muku da ƙauna. Wa yaj'alul qalila, yana sanya kankanin abin da Allah ya baki, mubarakan, ya zama mai albarka. Wa amma tamau, amma kwaɗayi, wa kasaratu talabatin, da yawan roƙon mai gida, da yawan ɗora mara nauye-nauye, da yawan neman ya miki kaza, ya miki kaza, ya miki kaza, fa hiya babun, to wannan ƙofa ce lishaqa'i, na shiga tsiya, wal khisami, wal khisami, da rigima. Zaki ga al-iqtisadu, tattali, economic, an gane, shine ainihin tsakaitawa, tsakaitawa, wal budin, da nisanta, an tabazirin, daga almubazziranci. Ayyatu azzajatul mu'mina, yake wannan baiwa Allah mu'mina, ko ne hakimatan, ki zama mai hikima, fi nafaqati baitiki, wajen ciyar da abinci a gidanki. Fala tabazzari, kake zama mai almubazziranci. Wala tasrafi, kake zama mai israfi. Fatabaziru, almubazziranci, sababin, sababi ne, li zahabil barakati, sababin tafiyar da albarkar rayuwa ne. Kowa yake almubazziranci, namiji ko mace, da wahala ki ga mai almubazziranci, mace ko namiji, ga ƙarshen rayuwa ba ta tsaya ce ba. Wa huwa min amali shaytan, kuma Allah ya ce mana aikin shaytan ne, shaytan ne almubazzari. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, innal mubazzirina, haƙiƙa masu almubazziranci, mazansu da matansu, kanu ikhwana shayatini, yan uwan shaytan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafuran, shi kuma a gaya muku ku ji da kyau, shaytan mai butulci ne ga ubangijinsa, ya kafirce wa ubangijinsa. Almar'atu salihatu, mace ta gari, ta hafazu mala zawjaha, za ta rinka kiyaye dukiyar mai gidanta, wa taqtasidu, za ta rinka taka tsantsan, za ta rinka takaitawa, fi nafaqatihi, wajen ciyar da dukiyar mai gidanta. Fala tashtari, ba za ta je ta siyo illa ma tahtaju, sai abin da take buƙata ba. Haka suke a lodo abin da ba buƙata zuwa bashi ya riɓe, a bashi ya lalace, a ɗiba a yi ta ba wa makota, ko a ɗiba a je a yi ta zubarwa a shara. Wannan ba daidai ba ne, almubazzaranci ne kina haka. Wala takhrujul mala, ba za ta taba fitar da dukiyarta ba ma, fi gairu wajhihi, inda bai cancanta ma a siya ba. Duk abin da bai cancanta a bayar ba, bai cancanta a yi amfani da dukiyar ba, ba ma za ta yi ba. Wannan shine daidai. Fa bi hadha, to ta hanyar haka ne, tu'inu zawjaha, za ta taimaki mai gidanta, ala ta'atillahi, akan biyayya ga Allah. Wa yubarikullahu, sai kuma Allah ya albarka, fi rizqihim, a cikin arzikinsu. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka a ciki. Allah ya ba mu ikon biyayya ga Allah, Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Idan Allah ya kaddara mana ko mun samu lokaci, sai mu dora, sai mu tashi fasali na 8 in Allah ya yarda. Allah ya datar da mu.